Wato Allah sarki, wannan baiwar Allah da kuke gani ta ce ta gwada ayyuka a mabambantan wajaje ba ta samu dace ba, wanda hakan ya saka ta cire rai, tana tunanin cewar babu wani aiki wanda zai iya fitar da ita cikin damuwa da take ciki, aiki na dangane da aikin tasarrafi, wanda hakan ya saka za ta gabatar da aiki na adadin riyal na miliyan 10 insha Allah rabbi, wanda hakan ta ce tana buƙatar miliyan 5. Kuma na yi mata dukkanin bayani, ita ma ɗin 'yar Saudi Arabia ce insha Allah, kuma na yi mata dukkanin bayani dangane da aikin yadda za a gabatar da shi da turare. Da ta riga ta fanshi turaren, muna cikin ma magana da ita, ina gabatar da aiki, muna cikin magana da ita, na ce ta je ta duba dukiyanta inda ta nema za a fitar mata, ta je ta duba dukiyanta. Tana zuwa a muna magana da ita tabbatar min da ga dukiya a cikin kwali, dama kwali ne ta aje inda za a gabatar mata da dukiya, ta aje kwali, kuma aka tabbatar mata da miliyan 5 cikin wannan kwali na kuɗin Saudi Arabia, riyal kenan, babban riyal ɗin ma. Insha Allah ta yi godiya saboda murna ma, ta yi godiya, ta yi farin ciki, ta yi dariya, kai Allahu Akbar. To insha Allahu rabbi, wani abun ka daure ka gwada, in ka gwada sannan sai ka ba da ba'asi a kan shi wannan abun, saboda muna aiki ne mukan fitar da dukiya daga taskar turare nan take cikin sauƙi. Eh, taskar turare da taskar wasu sunaye daga sunan Allah matsarkakin maɗaukakin sarki, nan take cikin sauƙi sai a ɗauki namba a zo a yi magana domin samun tabbaci insha Allah, masha Allah.